Kamar yadda kuka gani, wannan muna da abin da ake kira columns, wanda su ne a tsaye haka, A, B, C, D, E. Sannan kuma muna da wanda ake kira rows, wanda su ne a kwance haka suka taho, su ne wanda za ku gani an saka su 1, 2, 3, 4. Idan kana son kai motsi a cikin spreadsheet ɗinka daga wani cell zuwa ƙarshen cell ɗin da yake da data a jiki, wannan zai maka amfani a gaba in ka shiga cikin data science sosai. Yanzu misali, ina son na motsa daga nan wajen inda ya zama mai serial number kenan zuwa na ƙarshe, time out. Abin da zan danna shine kawai zan fara clicking a cell ɗin da nake son na tafi daga nan, sai na danna Control, na danne shi ƙasa, sai na danna right, na danna gefe kenan, dama. Kun ga ya kai ni can wajen O1 kenan, shine cell ɗina na farko. Idan ina son na koma kuma, haka zan ƙara danna, zan danne Control, zan danna hagu, left kenan. Kun ga ya kai ni can baya, shine home ɗina. To idan kuma ina son na koma baya fa, ina son na koma can baya amma kuma na yi nisa, zan iya scrolling da mouse ɗina, zan iya scrolling, zan iya murza mouse ɗina na je wajen. Amma kuma akwai wani abu da nake son ku gani. Idan har ya zama cewa datan tana da yawa, kafin kai scrolling za ka yi ta scrolling, kai ta scrolling ne. Misali kana da rows kamar guda 200,000, ya za ka yi? Za ka yi ta scrolling ne? A'a, abin da kawai za ka yi, misali muna daga nan cell ɗin, muna son mu tafi cell ɗinmu na farko, muna son mu tafi cell ɗinmu na farko, ya kawai za mu yi? Sai mu danne Control, mu danna home. Pam, gashi nan ya kai mu cell ɗinmu na farko. Idan kuma muna son mu je cell ɗinmu na ƙarshe, za mu danna Control, mu danna end. Waɗannan keys ɗin da nake faɗa, waɗannan abubuwan da nake faɗa, duk suna cikin keyboard ɗinka. Idan ka duba, za ka ga akwai wani waje da aka rubuta insert a jikin keyboard ɗinka, akwai home a kusa da shi, akwai delete, akwai end. Tam, abu na farko shine idan ina son ne motsin kuma ina son na ɗauke, ina son ne copying wannan file ɗin, ya zan yi? Highlighting ɗin shi zan yi. Amma to ta zan yi highlighting? Kila zan iya cewa zan iya jan mouse ɗina haka. To amma wannan wani lokacin idan kana amfani da irin wannan Excel, dragging ɗin nan wani lokacin yana da matsala, saboda zaka iya ja ka je ka jawo ka canja data ɗin. Misali kamar idan na zo ne haka, na ja haka, kun ga abubuwa su canja a jiki. To shi yasa is not advisable, ya fi dacewa ka using keyboard ɗinka, kuma ya ma fi sauri. Bari cire wannan. Idan kai kuskure kana son ka canza, zaka danna Control Z ne, Control Z. Gashi nan ya dawo da abu na yanda yake da. To a ce ina son ne highlighting waɗannan, ina son na ɗauka daga 81 zuwa 86, ina son na ɗauki gaba ɗaya information da ke jiki, ya zan yi? Sai na danne Control, sai na je kan cell ɗina na 81 ɗin nan, daga nan da nake son na ɗauka, zan danne Control, zan danne Shift, sai na je cell ɗina na 81 ɗin, sai na danne Shift, sai na yiwo ƙasa. Ina son na ɗauka zuwa 84, sai na danne Control, sai na danna dama. Kun ga ya ɗaukan mun shi gaba ɗaya. Abin da ya rage mun ko shine zan danna copy, Control C. Wannan abin da kuka gani yana rawa a jiki shi ke nuna maka cewa ka yi copying abu kenan. Misali ina son da je na saka su a sheet idan na gaba. Idan kuka kalli can ƙasa, za ku ga akwai May transport, sheet 2, sheet B3. Waɗannan su ake kira sheets, wato falle-falle na feji kenan. Za ka iya saka abu anan, za ka iya saka abu nan. Sannan idan ka ga dama za ka iya haɗa su, zai zama cewa mai wancan yana kula da wancan, wancan yana kula da wancan. Ma'ana wato abin da ka shigar a cikin cells ɗinka na wannan sheet ɗin zai iya determining, shi zai iya gaya maka menene ya kamata ya zama a wani cell ɗin. Wannan za mu zo gaba idan muka zo linking. Yanzu muna beginner level, so bari mu tsaya a track. Misali muna son mu saka shi a nan, kawai za mu zo za mu danna Control V, za mu danne Control, mu danna V. Kun ga ya ajiye mana shi a nan wajen. Abu na gaba shine idan muna son mu motsi, muna son mu scrolling, bari ku ga ne scrolling yanzu me zai faru. Ina scrolling ƙasa, ina scrolling ƙasa, kun ga heading ɗinmu ya ɓace. Ya za ka yi ka tsayar da heading ɗinka a nan? Kana son ka dinga scrolling amma kuma baka son heading ɗinka ya tafi, saboda idan datan ka ta yi yawa, ta yi yawa, ta yi yawa, kun ga yanzu kamar yanzu muna nan wajen, ta yiwu baka san wannan wani irin net bane, gross weight ne, net weight ne, tare weight ne, baka sani ba. Ya za mu yi tsayar da shi? Bara ku gani. Abinda za ka zo, kun ga a nan wajen nan ribbon ɗinka na saman nan, akwai inda aka ce home, inda na clicking yanzu, akwai inda aka ce insert, akwai inda aka ce page layout, akwai formulas, akwai data. To wanda ya kamata ka je ka tsayar da data ɗinka, ka tsayar da heading ɗinka, ko ka tsayar da wani waje kana son idan kana tafiya baka son wannan wajen ya ɓace maka, abinda za ka yi shine sai ka zo kan view. Idan ka danna kan view, za ka zo ka ga an rubuta freeze panes kusa da arrange all. A gaban shi kuma za ga akwai split da kuma hide. Abinda za ka yi, sai ka zo ƙasan wanda kake son ka tsayar, ƙasan wanda kake son ka tsayar, sai ka highlighting ɗin shi. Muna son mu tsayar waɗannan, shine heading ɗinmu number one ɗin nan. To sai mu danna akan number two, sai mu highlighting akan number two, sai mu zo nan wajen mu danna freeze panes, sai mu clicking a na farkon nan. To yanzu ne scrolling, za ku ga me zai faru. Kun ga bai ɓace ba, ya zo na. Duk tafiyar da zan yi ba inda zai je, na tsayar da shi. Idan kuma kana son ka sake shi, hakan za ka ƙara yi.
Zan zo na ƙara highlighting wajen, sai na zo na ƙara danna freeze panes. Kun ga unfreeze yanzu yake nuna, ba freeze ba, saboda me? Akwai abin da aka tsayar a gurin. Ina danna unfreeze yanzu ne scrolling, kun ga kuma yanda yake da. Sannan idan kana aiki da spreadsheet, kana son ka buɗe sabon spreadsheet, misali kana so kai wani aiki da wannan datan taka, ko kuma dai kana son ka buɗe sabon spreadsheet, kana son ka ɗauki wani abin ka saka a ciki, ya za ka yi? Quickly, in kana son ka buɗe spreadsheet, kawai za ka danna Control N, Control New kenan, zai buɗe maka sabo. Idan kuma kana son ka koma wancan na bayan naka, sai ka danna Alternate da Tab. Kun ga kai na farko, ya kai na farko da na amfani da shi. In na ƙara danna Alternate Tab, zai da ni wancan. Tam, na dawo na farkon. Yanzu idan misali ina son ne moving, ne motsi a tsakanin sheets ɗina, waɗannan na ƙasan su ake kira sheets. Wannan gaba ɗayan shi workbook ne, amma wannan pejin da nake kalla yanzu shi ake kira sheet. Idan na danna na biyun nan, sheet 2 ɗin nan, shi ma wani sheet ɗin ne mai zaman kanshi. Idan na zo na danna wannan sheet 3 ɗin, shi ma wani sheet ne mai zaman kanshi. Ya zan yi ne motsi a tsakaninsu? Kawai Control za ka danne. Kana danne Control, sai ka dinga danna page up, page up. Kun ga ya canja min, ko page down, page down, gashi nan yana canjawa. To, a nan za mu tsaya. Na ga waɗannan su ne shortcuts ɗin da za mu yi amfani da su a yanzu. Da fatan kun amfana da wannan 'yan abubuwa da muka nuna. Sannan kuma kar ku manta, idan kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin, ku yi liking channel ɗin nan, ka yi subscribe, saboda kar kai missing idan muka sake sakin wani bidiyo ɗin. Mun gode.